أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، ‘yan uwa masu sauraro, a kamar yadda aka sani muna gabatar da wannan shiri namu mai suna Dausayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau wannan rana ta Asabar ba za mu yi karatu ne kamar yadda muka saba na majalisi ba. Akwai tambayoyi da 'yan uwa masoya suka aiko da shi, shine muka ware wannan lokaci saboda mu amsa waɗannan tambayoyi. Insha Allahu za mu yi amfani da ɗan taƙaitaccen lokaci na amsa waɗannan tambayoyi saboda amfanin waɗanda suka rubuto tambayan da kuma waɗanda suke sauraron mu. Da haka malam bismillah, karanto mana tambayoyin mu. Na'am. Mai wannan tambaya yana fatawa ne wai me za a bashi wanda zai dinga yi don ya raba shi da saɓon Allah, saboda yana yawan saɓon Allah kuma abin yana damun shi. To alhamdulillahi, wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma mai girma. A kowane lokaci ana so shi musulmi ya dinga duba janibin mu'amalansa da Allah, shin yana saɓa wa Allah ne ko yana biyayya wa Allah? Idan yana saɓo ne, kullum ya ta ƙoƙari ya ta tuba, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutane masu kuskure ne. Kullu ibn adama khata'una wa khairul khata'una at-tawwabina. Duk 'yan adam masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. To malam, abin da Qur'ani ya ba mu labarin abin da ke hana saɓo, yana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal zikrullahi akbar. Sallah tana hana alfasha, tana hana abubuwan da Allah ya hana. Yace amma zikirin Allah wallahi shine mafi girma. To a nan shawarar da zan baka bawan Allah shine, wato ka duba yanayin rayuwanka, yaya mu'amalanka da sallah yake. Kana yin sallah akan lokaci? Kana yin salloli a cikin jam'i? Idan baka yi, to ka tsiri yin sallah a cikin jam'i. Yin sallah a jam'i yana hana alfasha, yana hana abubuwanki. Ka dinga yin ta akan lokaci kuma a cikin jam'i, sai in ba yadda za ka yi. Wannan matukan kana haka za ka ga ka rage saɓawa Allah. Sannan ka dinga yawaita zikirin Allah. Yawaita zikirin Allah yana tsarkake zuciya. Sannan abu mafi muhimmanci kuma shine ka rungumi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da ke kawo saɓawa Allah shine idan dauɗa yayi yawa a zuciya, ya zama zuciyanka tana cike da datti, tana cike da daudodi na wasu abubuwa. To shi wato salatin manzo sallallahu alaihi wasallam yana wanke zuciya ne ya cika ta da haske. Daga lokacin da zuciya ta cika da haske, to babu wani abu na ƙi kuma da zai bijiro wa wannan zuciya. Sai ya zamana kullum tunaninta alkhairi ne, ya za a yi alkhairi ya zo, ina za ta je ta aikata alkhairi. So shawarar da zan baka kenan, abin da zaka dinga yi, ka rungumi salatin manzo sallallahu alaihi wasallama, sannan ka riƙe sallah akan jami'i akan lokaci, sannan ka dinga yawaita zikirin Allah. Sannan ga wata addu'a da zan baka, kowane bayan sallah ka karanta ta sau 7, insha Allahu za ka ga ka daina saɓon Allah. Addu'an ko ita ne ka dinga cewa Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. Allahumma a inni ala zikirka wa shukurika wa husn ibadatika. To duk bayan sallah ka karanta ta sau 7, insha Allah za ka ga ka rage saɓawa Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na biyu ya ce, Malam, na ji wani yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wani wanda baya sallah ranar alkiyama muna tare. Nan kuma ga hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ba addini ga wanda ya bar sallah. Shine nake so shehu ya min ƙarin bayani.
To mai tambaya cewa ya ji
Wai annabi
wani malami ya ce wai annabi ya ce ma wani wai wanda baya sallah ranar lahira muna tare. Babu inda annabi ya taɓa ce ma wani wanda baya sallah wannan magana.
Shi a fahimta wancan hadisi yana ganin bai faɗa mai daidai ba.
Mutane idan malami yana karatu ya kamata su tsaya su dinga fahimta abin da ake cewa. Yana so ya faɗi hadisin nan ne da wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, yaushe ne tashin kiyama?
Manzo Allah ya tambaye shi, me ka tattala ma tashin kiyama kake tambayan yaushe na tashin kiyama? Sai ce ni ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, sai dai soyayyanka da soyayyan Allah. Cewa dai ba yawan sallah ba, ba yawan azumi ba, ba ya ce baya sallah ba ne, ba ya ce baya azumi ba ne. Ya faɗi wannan magana ne a babi na tawazu'u, kaskantar da kai. Kamar yadda zaka ga babban shehi, babban malami a garinku, in ka je da ka ce aka maka Allah, sai ka ji ya ce maka almajiri. To hakan yana nufin shi almajirin ne? To kaskantar da kai ne, kaskantar da kai ne. Zaka ji mai Alburda, Imamul Busiri, duk girman shi da kusancin shi da manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yana faɗi a ƙarshen rayuwarsa, yana cewa Rasulullahi da kai na fake ban da komai. Zaka ji yana cewa falam usalli siwa fardin walam asumi. Ni mutum ne mai yawan zunubi, wallahi ko sallah ma bana yi in ba na farilla ba, ko azumi ma bana yi. To nan ba yana nufin wai baya yi ba ne, a tawadu'u ne. Kana ganin kankantan abubuwan da kai, Allah subhanahu wata'ala shi ya sani, in ka yi da yawa Allah ya sani, ka bar wa Allah sanin. To wannan tawadu'u ne da ya ce ni ba yawan sallah ba. Abin da yake nufi ba sallan ne na riƙa ba, wanda ita ne nake ganin ta isa ta kai ni inda nake so, ba azumin ne nake dogaro da shi ba, a'a ya Rasulullahi soyayyen ka shi na riƙa, shi nake takama da shi. Shine manzo Allah ya ce almaru ma man habba. To lalle mutum yana tare da wanda yake so. To da haka ba babu yadda za idan baka sallah ai manzo Allah ba ruwan shi ma da kai. Dan ya faɗi a hadisi yana cewa al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salatu faman aqamaha faqad aqama ad-dina wa man taraka faqad taraka ad-dina. Alƙawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba sallah ne. Da haka wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya bar sallah ya bar addini. Dan haka ba yana nufin baya sallah ba ne, manzo Allah ba zai taba ce ma wanda baya sallah muna tare ba. A'a, shi dai yana nufin da sallan da azumin da sadakan da duk yake yi, ya Rasulullahi ba su na dogara ba, da soyayyanka na dogara. Manzo Allah ya ce to kana ko tare da wanda kake so. To da haka dinga fahimtar abin da malamai suke faɗi. Na'am.
Tambaya na uku ya ce, Shehu, na ji wasu jama'a da dama suna cewa son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sallah da azumi da zakka da komai da komai. Shin haka ne Shehu? Ina so a ƙara min haske.
To soyayyar manzo sallallahu alaihi wasallama wata aba ce mai muhimmanci wanda ba wani ibada da ya kai ta girma. Saboda in baka san manzo Allah za ka yi sallah? In baka san manzo Allah ba za ka yi azumi ba. In baka san manzo Allah ba za ka yi zakka ba. Saboda shi ya zo da su. Da haka dole soyayyar manzo Allah sai ta shiga zuciyarka sannan za ka samu ƙarfin yin waɗannan abubuwan. To a shiga ita ne foundation, ita ne farko. Kuma ka sani da za ka dinga sallah, kai ta sallah amma zuciyarka cike take da ƙiyar manzo Allah, wallahi ba ruwan Allah da kai. Idan za ka ciyar da duk dukiyar duniyar nan a matsayin sadaka, amma a rayuwa a zuciyarka baka ƙaunar manzo Allah, wallahi kai a banza. Manzo Allah ne yake cewa Allahu huwal mudi wa anal Qasim. Allah shine mai badawa, amma ni Annabi Muhammadu ni ne mai rabawa. To idan ko har Allah ke badawa, manzo Allah shi ke rabawa, ya za a iya ba makiyin shi? Kaga ba zai ba makiyin sa ba. So da haka kasance musulmi ya cika cikakken musulmi, dole dole ne a samu soyayyar manzo Allah a zuciyarsa. Dole ne sai ka so manzon Allah. In ko mutum yana musulunci bai san manzon Allah, to za a sa shi a cikin babin munafukai ne. Kuma mun ji abin da Allah ya faɗi game da munafukai, yana cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Su munafukai kuran tashin kiyama su suke can ƙurya ƙarshen ƙuryan wuta. To wanda zai shiga ƙarshen ƙuryan wuta, me zai shigar da su? Biyayyen manzon Allah ne fa. Ba sa son manzon Allah. Idan suka zo sai su yi ƙarya sai muna tare da kai, amma suka koma baya kuma sai a'a ai ba mu tare da shi, sai makafirai ko muke tare da ku. Wai zalaqul ladzina amanu qalu amanna wai za ka lau ila shadinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. So da haka soyayyar manzo Allah shine kan gaba, sannan sai wadannan abubuwa su biyo baya. Hakan ba yana nufin wanda baya wanda yake sallah yake azumi yake zakka, amma kai baka yarda da yana son manzon Allah ba ka kira shi kafiri ko wani abu. A'a, ai shi soyayyan a zuciya take, da haka ba a gane ta sai in mutum ya fito ya bayyana ƙarara ba na son manzon Allah, shine ake ganewa. Amma in ya ɓoye a zuciyar shi, kaga wannan ba gane ba, kuma yana sallah ba kai suka ce shi ba musulmi ba ne. To da haka magana a ce a soyayyar manzon Allah ta fi sallah, ta fi kaza, ta fi kaza, ta fi kaza, ta fi kaza, ba za a faɗa haka ƙarara ba, amma ka sani duk waɗancan abubuwan da ka ambata ba su inganta sai da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da soyayyar manzon Allah na hakika.
Akwai wani malama da ya taɓa bayana wai mu Mu ai ba masoyan annabi ba ne tunda mun fiye nuna soyayyan annabi a fili. Wai ai me yasa annabi wai ai baya nuna sai dai ya ɓoye.
A ƙarya yake.
Shi ne ce mai to ai in dai soyayya na ce to alal misali kai ma kana soyayya da yarinya, to ya aka yi wani ya sani? Saboda santa ne yayi yawa ka fito da shi.
To shine. Ai ita soyayya ta manzon Allah zuciya ba ta iya ɗaukanta. Dole sai an bayyana. Dole dole sai an bayyana. Soyayyar manzon Allah in ta cika a zuciya to sai ta bunƙasa sai ta fito waje sai ka bayyana. Na'am.
Sai tambaya na huɗu. Ya ce malam, na ji wani yana cewa Allah duk abin da za ka bani in dai ba dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne, Allah ba na so.
Na'am.
Sai ga wani malami yana cewa wai duk wanda ya ce Allah ya yi masa dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutumin kafiri ne, wuta zai je ranar alkiyama. Allah ya kiyaye mu.
To shi wanda ya faɗi wannan magana ya ce wai duk wanda ya ce Allah ka bani abu kaza dan Annabi Muhammadu kafiri ne, to wannan ba malami ba ne. Eh, jahili ne. A nan duniya, a rayuwar duniya ma ɗan adam wani yana cin albarkacin wani. Manzon Allah yana faɗi hadisi da bakinsa yana cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi azimun. Ku yi tawassali da alfarmana domin alfarmana a wurin Allah tana da girma. Da haka dole duk wanda ya ce Allah ka yi min kaza dan Annabi Muhammadu, to Allah zai ɗauki wannan abin da muhimmanci kuma zai yi. Da muhimmanci kuma zai yi wannan abin. Dukka. Eh, zai yi wannan abin ɗan jawo mana kofin. Da haka in ka ji mutum yana cewa wai wanda ya ce a bashi abu dan annabi ya yi kaza ya yi kaza, to wannan ya nuna annabin bai isa ba kenan. To ka nuna annabi bai isa ba kuwa, to matsayin ka wurin Allah, to Allah dai shi kyauta.
Amin.
Amma mu mun ƙara faɗa, ni ma yanzu na faɗa, Allah duk abin da zaka bani ka bani dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah duk abin da zaka tsare ni daga sharrin shi ka tsare ni daga sharrin shi dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine gaskiyar lamari. Annabi Muhammadu babu kaman shi a wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala da shi ya dogara, da shi yake yin komai da ka sani. Komai da zama ka karanto ko Annabi yana cewa Allahu huwal mudi wa anal Qasim.
Eh, Allah ya.
Allah ne mai badawa, ni kuma ni ne mai rabawa. Saboda haka Allah kai mana komai dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Haka ma gidan da na je wannan Kaduna da muna kallon wannan magana da su, wai ai ba a cewa dan annabi, amma ba za ka ce mutum kafiri ba. Ai wai Allah ya ce wa adi'ullah wa adi'ur rasul ne, ai inda haka ne wai da Allah da sai ce wa adi'ul rasul wa adi'ullah.
Ba su da hankali.
Na ce to ai ba haka ba ne
To ai ba san Qur'ani ba ne. Akwai wanda Qur'ani Allah ya ce man yudi rasula faqad ada Allah. A Qur'anin wanda ya bi manzo Allah to ya bi Allah.
Sai tambaya na biyar.
Na'am.
Mai tambaya ya ce malam, a gabaki ɗaya halittun Allah na sama da na ƙasa, wa ya taɓa ganin Allah ba tare da hijabi ba?
A dukkan halittun Allah gabaki ɗaya wanda ya taɓa ganin Allah ba hijabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda Qur'ani ya ba mu labari yana cewa a fatumarunahu ala ma yara, kuna jayayya da shi ne akan abin da ya gani, ma'ana Allah kenan. Tunda ya gaya mana summa dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ya kusanci Allah, ya ƙara kusanta Allah sai da ya zama tsakanin shi da Allah kaman baka da sarkiya ko ma fiye da haka a wajen kusanci. To annabi ya ga Allah, malamai sun yi muhawara da yawa. Abdullahi bin Abbas yana daga cikin wanda ya faɗa su uku, ya ce ra'ahu ra'ahu ra'ahu, ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Ummul Mu'minin Aisha tana daga cikin masu ra'ayin cewa manzo Allah bai ga Allah ba. Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan su uku, sai aka ce mishi Aisha fa wanda manzo Allah ya ce ku zo nisfa dinakum hazil humaira, da ilimin addinin nan gaba ɗaya zai kare, wannan yar jama'atan za ta iya ba da rabi. Ita fa ta ce bai gani ba. Sai ce to ai wannan ilimin yana daga cikin rabin da bata sani ba ne. Ai annabi ba ya ce duka ilimin ta sani ba, ya ce rabi ne ta sani ko? Ya ce to wannan ilimin yana daga cikin rabin da bata sani ba. Kuma malamai sun ittifaki ma lokacin da aka yi Isra'i da Miraji Aisha tana yar karama, manzo Allah ma bai aure ta ba lokacin. Lokacin wasu ma suka ce ba a ma haife ta ba lokacin, tana yar karama. So dan haka maganan halittun Allah kaf ba wanda ya ga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Na'am.
Sai mai tambaya na shida ya ce malam, ana ta cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya san gaibu. Malam, akwai wata hujja mai ƙarfi ko aya ko hadisi da ta tabbatar da hakan?
Kwarai da gaske.
Abin da ake kira gaibu, abin da ake kira gaibu shine abin da baka sani ba. Yanzu abin da ke aljihunka ai gaibu ne a wurina, ko?
Haka ne.
To ba annabi ba, arna ma yanzu wanda ba su yarda da addini ba sun san gaibu. Saboda kai ne za ka ɗauki matanka tana da ciki, ka kai ta wajen likita. Likita ya gaya maka cewa za ta haihu rana kaza, za ta haifi namiji, za ta haifi mace, za ta haifi 'yan biyu. Kuma hakan ya faru. Kaga ya san gaibu kenan.
Haka ne.
To da haka abin da ya ɓuya ba a ganin shi, shi ake kira gaibu. Abi Hurairah ta rawaito wani hadisi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zauna yana ba mu labari, da ya fara ba mu labari sai da ya ba mu labarin tun daga lokacin da muke har zuwa ƙarshen duniya, har wanda za a haifa na ƙarke sai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana shi, wanda shine ƙarshen haihuwa, daga shi ba za a sake haihuwa ba. Ya ce wallahi sai da manzo Allah ya gaya mana shi da sunan shi da iyayen shi da garin shi da kasan su. Ya ce kuma bayan rasuwar manzo Allah abu yakan faru sai in ga kamar to ai na san faruwan, na san wannan abin. Ya ce sai in tuna, a ashe manzo Allah ya ba mu labarin shi ne a wannan lokacin. Shin wannan ba gaibu ba ne?
Gaibu ne.
Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya taɓa zuwa aljanna ya dawo? Da ya Isra'i ya Miraji ya dawo yana ba mu labari. Kai ba ma wai manzon Allah ba, sai na Abubakar ma ya san gaibu. Lokacin da ya zo da su yana gaya ma yarsa Aisha yana cewa na baki kyautan dabino baki je kin ɗauko ba a gona, in na mutu ba ya zama na magada, ko kuma magada na ku uku ne. Sai ta ce a mu uku, to ni dai na san ni na san kuma dan uwana Abdullahi. Sai ce a'a ai akwai wance matana tana da ciki kuma abin da za ta haifa mace ce, kina da yar uwa mace. Matan fa tana da ciki lokacin ba ta haihu ba.
Ba ta haihu ba.
Kuma hakan ya faru. So wannan shine gaibu. Kuma a Qur'ani yana gaya mana cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Sai Allah ya ce illa man irtada min rusuli, sai wanda Allah ya zaba daga cikin manzannin sai yake sanar da shi gaibu kenan. To idan Allah zai zaɓi wani a cikin manzanni, ga yawan wa zai zaba?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu shine zababban, ya ma riga ya zaɓe shi, ba ma zai zaba ba ne. So wannan ayan tana ɗaya daga cikin tabbacin cewa annabi ya san gaibu, kuma ya ba da labarin gaibin an ji da yawa, an ji, an ji, an ji, an ji, an ji. Sai na Umar ma wata rana yana huɗu ba, kawai sai aka ji ya tsaya yana cewa ya sariya aljabal aljabal ya sariya aljabal aljabal ya sariya. Yana huɗu ba fa a Madina. Sai aka ji yana faɗin wannan maganan, ya tura rundunan yaƙi ne, rundunan yaƙi ne suna wurin yaƙi ne, yana nan daga Madina ashe ya hango ga kafirai dan suna rabuwa ta wajen dutse za su fito musu ta baya su kashe su. Sai yana gaya ma rundunar yaƙi yana cewa ku nufi wajen, ku wajen dutse, ku wajen dutse ya sariya. Daga suka ko nufi wajen dutsen suka laɓe, sai kawai ga kafiran nan sun zo suna sanda, suna sanda, suka auka musu gaba ɗaya suka kashe su kafiran. Da suka dawo ne suke ban labari, shi kwamandan yake cewa ranka ya daɗe, wata rana muna yaƙi, ran da muka je wurin yaƙi nan sai na ji kamar muryan karen juma'a kana ce mana kaza da kaza da kaza da kaza. Mutanen masallaci suka ce abin da ya faru kenan a yi ranan, abin da ya faɗa kenan, gashi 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 gashi. To kaga wannan shi ya nuna shi ma ya san gaiba, ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka gaiba a wurin manzo Allah ai ba wai wani abu ne ba, ba abin da manzo Allah bai sani ba na game da gaibu. Na'am, bismillah.
Sai tambaya na bakwai. Mai tambaya na cewa Shehu, na ji wani yana cewa duk wanda ya je Madina don ziyartar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai hajjinsa ta ɓaci.
Ba shi da hankali ne, bai san hadisi manzo Allah ba ne. Manzo Allah yana faɗi a cikin hadisi yana cewa man hajja falam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya aikin hajji bai ziyarce ni ba to wannan ya mun wauta. Ya yi mun wauta. To duk wanda ya wa manzo sallallahu alaihi wasallam wauta bai zai samu a wurin manzo Allah ba, abin da zai samu a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ziyarar manzo Allah a bace ingantacciya, dukkan manya-manyan malaman duniya sun yarda da ita, sun amince da ita. Martaban da Madina ta samu ta samu ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kanshi masallacin yana samun martaba ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ziyarar manzo Allah a bace mai girma mai muhimmanci. Na'am.
Sai tambaya na ƙarshe. Ya ce malam, wani mai gida ne yana neman wata yarinya har ta kai wata rana Ya mata ciki. Ana nan ana ta zo haihuwa sai ta rasu.
Subhanallah.
Daga baya sai mutumin sai ya biya diya 100,000. To malam, tambayan a nan ita ce, au shi ne, yanzu diyan da ya biya ta wanke shi, hukuncin rajamu ta sauka a kan shi, ko kuma au ta sauka a kan shi har a gaban Allah? Ya faɗi a kan shi.
Na'am.
Ta wanke shi kenan hukuncin.
Sannan kuma ita yarinya
Eh, sannan sai ita kuma yarinya Tana da laifi ko ba ta da shi?
tana da laifi ko ba ta da shi ko? To wannan tambaya ma ai bai ma kamata a yi ta ba. Mai tambayan ya kamata a ce ya gane menene. Mutum ne yake neman yarinya zai aura, shi yana da aure kenan. Sai ya mata ciki. Har ta zo haihuwa sai ta rasu. Sai ya ba da diya na 100,000. Diyyar rasuwar nata kenan ko?
Eh.
To wa ya ce ya ba da diya, shi ya kashe ta? To shi da bai kashe ta ba, me kai shi ba da diya?
Shi wai shi ina a zaton shi cewa saboda sanadiyan shi ne abin ya faru.
A'a. Ya yi mata ciki, hakan yana nufin sun yi zina da shi da ita. Ko?
Eh.
Shi hukunci yana nan a kan shi, in ana shari'ar musulunci ne jefe shi za a yi. Ita kuma da ta yi ciki, da ta haihu lafiya ta rayu, za a yi mata bulala 100. To sai ta zo ta rasu. Rasuwa wannan ba ciki bai daga cikin sila na rasuwa. Da haka dan kayan yarinya mace ciki ta zo haihuwa ta rasu, ba wanda ya sai ciki ka kashe ta. Ciki ba harbi da bindiga ba ne, ba sara da takobi ba ne, ba suka da wuka ba ne, ba harbi da kifiya ba ne, ba sara ba suka da mashi ba ne. Ciki matsayinsa daban, an yi mata ciki. Mata miliyan nawa ne suka yi cikin kuma suka haihu lafiya lafiya. Wasu kuma ma sun mutu ba su da cikin. So da haka ciki ba shine alaman ko sila na mutuwanta ba. Maganin ba da diyya ma bata taso ba, a maida mashi da kuɗin shi. Kuma wa ya gaya mishi diyyar rai naira 100,000 ne? Naira 100,000 ne diyyar rai? Diyyar rai raƙumi 100 aka ce. Raƙumi 100 ne. 100,000 ko raƙumi ɗaya za ta saya ne? Ai ba ta saya ba.
Ƙarami ma ba za ta siya ba.
To da haka maganan wannan abu da ya ba da kawai dai ya ba su kuɗi kyauta, amma ba diya ba ne. Shi zunubin shi na wannan zina yana nan tare da shi. Zunubin shi na zina yana nan tare da shi. Sannan maganan wai ita yarinyar tana da laifi ko ba ta da laifi, ah, tana da laifi, mazinaciya ce mana. Mazinaciya ce, ta yi zina ita ma. Saboda ai manzo sallallahu alaihi Qur'ani abin da yake gaya mana, azzaniyatu wazzani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaci da mazinaciya, kaga wanda suka haɗu suka yi zina kenan. Idan mutum biyu sun haɗu sun yi zina, sunansu mazinaci da mazinaciya. Da haka ita ma tana da laifi, tana da laifin ta yi zina. Gashi kuma ta sandiyan zinan ta tafi lahira inda Allah zai mata hukuncin ta a can. Shi kuma idan a nan an masa hukunci shi kenan ya fita. Idan a nan ba ya masa hukunci ba, zai je lahira ya tarar da nashi hukunci yana nan yana jiransa. Wannan shine hukuncin su. Shine hukuncin su. Dukka suna da laifi, ba wani wanda bai da laifi a ciki.
Allah ya tsare mu.
Yawwa. So da haka ina kira ga mutane, yawancin tambayoyin da aka yi a nan tambayoyin wanda aka yi su a janibin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato lamarin manzon Allah ba a sa wasa a ciki. Sannan lamarin manzon Allah ba a sa kaskanci ko na ɗan ƙanƙani a ciki. Duk inda kake zaton manzon Allah martabansa da matsayinsa ya wuce nan. Duk inda kake zaton kusancin manzon Allah da Allah, duk yadda tunaninka zai ɗarso maka, wallahi ya wuce nan manzon Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗi ne, yana cewa ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkaru. Ta dalilin manzo Allah sai ka san Allah, amma shi manzo Allah baka saka san shi ba. So da haka a daina shishigi a janibin manzon Allah. Kar ke da an faɗi wani abu kan manzo Allah na martaba da girma ka ce wai da gaske ne a ce manzo Allah kaza, ko me gaskiyan lamarin an ce manzo Allah ya san kaza ko yayi kaza, ya wuce nan. Duk abin da za a faɗa akan manzo Allah na daraja da miƙidarin na manzo Allah, wallahi ya wuce nan. Iya abin da hankalinka zai iya ɗauka kawai ya ɗauka, abin da hankalinka ba zai iya ɗauka ba ka bar wa Allah. Wannan kawai shine mafita a gare ka. Abu mafi muhimmanci, ka cika zuciyanka da soyayya manzo Allah.
Ka yawaita yi wa Annabi salati, daga nan sai ka samu abin da kake nima. Idan har manzon Allah ya yarda da kai, to shikenan, alhamdulillah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ba mu soyayyar manzon Allah na hakika ba na da'awa ba. Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya sa muna tare da shi a lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.